Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wa ya kashe Zara'u, kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar wata Monday, Sardauna yana zaune a ofis ɗinsa. Ba uniform ba ne a jikinsa, kayan gida ne. Sai ga kiran waya ya shigo wayarsa. Ya ɗauka ya ce, "Umar, ya dai?" Da sauri ya miƙe tsaye ya ce, "Jangash dai." Cikin hanzari, Sardauna ya kwashi wayoyinsa ya fice. Bai tsaya kiran yaransa ba, shi kaɗai ya tafi. Ban da gudu babu abin da Sardauna ke shararawa akan hanya. Yana shiga Shoprite ɗin, ya yi wata karkatacciyar parking, ya fito ko kulle motan bai yi ba. Kalle-kalle ya shiga yi ta inda zai hango security Umar, amma bai gansa ba. Wayansa ya kira amma kuma bai ɗaga ba. Zayyan ya kira a waya ya ce masa, "Ku tau Shoprite yanzu nan kai da Naina." Yana gama faɗi ya ajiye wayar. A cikin minti 20 sai ga su Zayyan da Naina kamar an koro su. Sun ƙara ɗiban kusan minti 30 sai ga Umar ɗin ya zo cikin hanzari. Sardauna ya kalle sa ya ce, "Ka kira ni na zo amma kuma ban ganka ba. Ina Jangash ɗin yake?" Umar ya ce, "Ba shi kaɗai ya zo ba, shi da abokansa ne. Kuma suna zuwa ba su jima ba suka fito za su tafi bayan na kira ka a waya. Shi na bi bayan su. Tun ina bin su har danja ya tsaye da mu. To fa daga nan suka ɓace min wallahi, tunda su a mota suke ni kuma ina cikin keke napep ne." Zayyan ya ce, "Inna lillahi. Yanzu baka ga inda suka bi ba?" Umar ya ce, "Wallahi ban gani ba, amma tunda suka zo a yau na tabbata za su ƙara dawo nan da wani lokaci. Kawai dai kasance cikin shiri." Godiya suka masa kafin suka shiga mota suka koma station. Bayan sun shiga ofis Sardauna ya ce, "Ina ji a jikina Jangas ya kusa kamuwa." Zayyan da Naina suka ce, "Allah ya sa haka." Sardauna ya amsa da amin. Dan tattaunawa suka yi kafin daga bisani Sardauna ya sallame su suka tafi. Tun daga ranar da security Umar ya faɗa wa DSP Sardauna akan cewa ya ga Jangash, ya mai da Shoprite wajen zuwansa kullum shi da yaransa a can suke. A haka har sau kwashi kusan sati. Amma da shike Hausawa sun ce kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya kuma tak na mai kaya. Wata ranar Laraba, da Sardauna har ya ce ba zai ƙara zuwa Shoprite ba. Sai wata zuciyarsa ta ce masa, "A'a Sardauna, kar ka gaji, ka shirya ka je." Haka ya shirya cikin jeans da yellow t-shirt. Bayan ya je sun gaisa da security Umar, suka haɗan taɓa hira. Kamar daga sama Umar ya hango Jangash. Da sauri ya saka hannunsa yana taɓo Sardauna. Sardauna ya ɗago yana kallon sa ya ce, "Umar ya dai? Lafiya ko na ga jikinka sai bari yake yi? Menene ya faru?" Duk ya jiro masa tambayoyin a lokaci ɗaya. Umar ya ce, "Jangash." Wata zabura Sardauna ya kana ya ce, "A ina yake?" Umar ya yi masa nuni da ƙofar shigowa. Nan Sardauna ya ɗago kai yana bin Jangash da kallo, har ya ƙara shiga cikin parking space ya faka mashin ɗinsa. Ya sauko daga kan mashin ɗin. Sosai Sardauna yake ƙarewa Jangash kallo. Sai yake da wando mai suna Crazy tare da t-shirt ɗinsa mai suna Crazy. Wani shi'umin murmushin gefen baki Sardauna ya saki yana ƙarewa Jangash kallo. Ga wani ɗan iskan aski da yake kansa wanda ba za ka iya ganewa ba, ko cross ne oho. Waya Sardauna ya ciro ya kira yaransa, ya ce musu su taho Shoprite yanzu. Jangash ya kusa minti 30 kafin ya fito, hannunsa ɗauke da gwangwamin Coke, yana tafiya yana sha. Da sauri Sardauna ya sha gabansa gami da cewa, "Assalamu alaikum abokina." Wani banzan kallo Jangash bi Sardauna da shi har yana ya matsa fiska kamar ya ga kashi. Cikin wulakanci ya ce, "Kai kuma shashashan ina ne da zaka zo ka tare min gaba? Wa ya gaya maka ana sha wajen gashi gaba?" Yaro, ka kama kanka. Jan gashi baya ɗaukar reni. Yanzu na sa wuƙa na yanke maka kunne. Yana gama faɗi ya juya ya hau mashin ɗinsa. Da sauri Sardauna ya cafko hannunsa. Babu yanda Sardauna bai lallaɓa Jangash ba cikin ruwan sanyi, amma sam Jangash ya ƙi kula sa. Daga ƙarshe ma Jangash da Sardauna ya takura masa, hannu ya dunkule kawai Sardauna naushi a baki. Nan bakin Sardauna ya fashe sai ga jini. Dariya Sardauna ya yi, sannan ya saka hannunsa ya goge jinin gefen bakinsa. Duk da haka bai sake Jangash ba, ina riƙe da shi. Kallonsa Sardauna ya yi kafin ya ce, "Haba abokina, ni fa tambayanka nake so na yi, amma ka ɗauki maganar da zafi, ka yi haƙuri." Oh my God! Cewar Jangash yana buga kafansa a ƙasa ya saka hannunsa ya dafe kansa. Kafin ya ce, "Oke, faɗi ina jinka, amma ka yi sauri, idan ba haka ba jikinka ne zai gaya maka." Dariya mai sauti Sardauna ya yi, don acting ɗin Jangash yana burge sa, gani yadda yake wani zaƙewa. Sardauna ya ce, "Shin ka san wata yarinya mai suna Zara'u, ‘'yar gidan Alhaji Aliyu Ibrahim MD?" Tsaki Jangash ya yi, sannan ya ce, "Wannan na riga na gama da shafinta, na rufe babinta har abada." Sardauna jikinsa ya ɗauki ɓari sannan ya ce, Don Allah ka san gidansu ne? Wani irin dariya mai ƙarfin gaske Jangash ya saki, yana kallon Sardauna kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa, hatta iyakar adadin securities ɗin gidan da bodyguards ɗin gidan duk na sani, ko ba Sharaɗa Fitiri ba ne." Sardauna ya ce, "Tabbas shi ne, so you are under arrest." Ya faɗa yana masa nuni da ankwa. Kallon baka da hankali, Jangash yake wa Sardauna. Jangash bai kai ga magana ba, yaran Sardauna suka garkame sa. Fisgewa Jangashi ya shiga yi domin ya ƙwace kansa daga hannun yaran Sardauna. Amma ina, sun riƙe sagan bisa umarnin ogansu. DSP Sardauna ganin Jangash yana ɓata masa lokaci. Da kansa ya cakumi kwalar rigansa ya hau jansa. Jama'a an cika a Shoprite ana kallo. Tura Jangash mota Sardauna yayi. Sannan shi ma ya shiga sai police headquarter. Suna isa aka wuce da Jangash ɗakin tambaya. Nan DSP Sardauna ya canja kaya zuwa farare da wandonsa na police, fiskansa a matuƙar murtuƙe. To masu sauraro, Allah ya baiwa mai rabo sa'a. Nan ya tsaye Jangash da tambayoyi, amma fir Jangash ya ƙi magana, inda a ƙarshe ma ya ce, "Kaga malam, ka bani wayata na kira daɗi na. Baka san waye ni ba ne ba, baka san waye ubana ba, da tsautsayi bai sa ka kawo ni wannan ƙazamin wajen ba. Wallahi ni dai Jangashi, dan gidan Alhaji Atiku mai kowa naka, na fi ƙarfin ku matsiyata kawai." Ran Sardauna ba ƙaramin sosuwaye ba. Ya rasa me zai yi wa Jangash ya huce takaici. Jangash ganin Sardauna ya yi shiru, ya tsaya tamkar an dasa shi a wajen. Hakan ya sanya Jangash kwashewa da wata irin dariya kafin ya ce, "Ya dai DSP?" Jangashi ya riga ya ci dubu sai ceto. Ba za ka iya da ni ba. Duk iyawarku idan daɗi na ya zo to kun zama wofi. Don ni kaɗai ne a wajen daɗi na. Zai iya biyan koma nawa ne a kaina. Zai iya fuskantar kowace irin ƙalubale a kaina. Don haka ina tausayin ku idan daɗi na ya zo wajen nan. Gwanda ku sake ni tunda sauran mutuncin ku kafin ya malale ƙas. Juyawa Sardauna yayi ya fita. Direct office ɗin CP Aminu ya wuce. Domin baya so ya fara ɗaukar mataki akan Jangash ba tare da ya samu permission ba. Dan Alhaji Atiku kowa naka ba ɓoyayyen mutum ba ne ba. Kuma jama'a suna ƙorafi akan cewa ba shi da imani. To ashe ma Jangash ɗansa ne. Yana isa ba tare da an masa iso ba. CP Aminu ya ba DSP Sardauna umarnin shigowa. Kai tsaye Sardauna yana isa gaban tebul ɗin CP Aminu. Ya sara masa gami da cewa, "Sir." CP Aminu ya ce, "Well done, DSP Sardauna, how is work? Hope everything yana tafiya yadda ake so. Any good news?" CP Aminu yau Sardauna magana tare da tambaya a jere. Sardauna ya kuma sara masa kafin ya ce, "Alhamdulillah sir. Sai dai akwai wani labari duk da ba lallai ba ne ya kasance mai daɗi ba. A halin yanzu mun kama wanda muke zargi da kashe Zara'u. In fact, yana police headquarter, an kulle sa a cell." CP ya ce, "Wow, very nice job, DSP Sardauna. Aikinka yana kyau, just keep it up." Sardauna ya ce, "Sir, akwai matsala. Domin wanda muke zargin ya yi kisan, ba kowa ba ne face yaron gidan Alhaji Atiku mai kowa naka. Wanda ka san shi, kuma and so what?" CP ya faɗa da ƙarfi a tsawace, har yana miƙewa tsaye da tebul ɗin ke gabansa. Da ƙarfi yana huci ya ce, "So what if ɗan gidan Alhaji Atiku mai kowa naka ne, sai ba za masa hukunci ba? Shi kuma Alhaji Aliyu MD fa, shi bai san daɗin ƴarsa ba ne ba? Let me tell you something, Sardauna. Wannan yaron nasa yana da cases a police headquarters sun fi guda 100. Kafin a yi maka transfer daga Kaduna zuwa garin Kano, idan baka manta ba, ba kai ba ne ba akan wannan kujera ta DSP. Ina so ka je ka bincika files ɗin da suke kan table ɗin da kyau. Na san tun da ka zo Kano baka taɓa zama ka huta ba, kullum kana bakin aiki. Kuma haƙiƙa na yaba da ƙwazon ka matuƙa, Sardauna. Wanda hakan ne yasa nake jin tsoron kar kai ma a maka abin da aka yi wa DSP Abu Habibu." CP Aminu yana faɗin hakan ya fashe da kuka. Wanda hakan ba ƙaramin tara Sardauna hankali yayi ba. Tabbas ya san da cewa kashe DSP Abu Habibu aka yi. Sannan ya yi yunƙurin bincike, ACP ya hana sa. Kasa rarrashin CP Sardauna ya yi. Domin idan ya ce zai rarrashe sa, ta ina zai fara rarrashin ogan nasa? Illa kamewa kawai da yi a wajen, amma jikinsa ya yi mugun sanyi. Sai da CP ya yi mai isassa tukunna ya ci gaba da yin magana. Shi ma ya kasance kamar kai yake. Na ɗauke sa tamkar ɗan ciki na saboda yadda yake girmama ni. Shi yasa wani lokacin idan na kalle ka, sai na ji tamkar marigayi DSP Abu Habibu. Shi ma kisan gilla aka masa saboda ya fito ya yi magana akan ɗan gidan Alhaji Atiku mai kowa naka. Ko ba yaron shi ba ne mai suna Jabir, amma ake masa inkiya da suna Jangashi. Cike da girmamawa Sardauna ya ce, "Esa shi ne, ni Jangashi na san shi da shi." CP Aminu ya ce, "Idan ka koma ofis, ina so ka yi bincike, ka binciko files ɗin ɗan gidan Alhaji Atiku mai kowa naka. Yana da cases sun kai 1000 wanda yau mata fyaɗe, amma abin takaici an kasa ɗaukar matakin da ya dace. DSP Abu Habibu Ya fito ya yi gada da su, ya rasa ransa a banza. Sardauna, ina so ka sani, Alhaji MD amini na ne, sannan wannan shari'ar yana hannunsu, domin Zayyan lauya ne. Yanda yake haukan son Zara'u ba zai bar shari'a nan ya tafi a banza ba. Barin ma ranar auren su aka kashe ta. Juya baya CP Aminu yana fuskantar window, ya haɗe hannayensa a baya ya ce, "Magana ta ta ƙarshe da kai shine, yau ko ɗan gidan shugaban ƙasa ne ya aikata wannan laifin, sannan aka kama sa laifi dumu-dumu, to ba shakka sai ya fuskanci hukunci, balle kuma ɗan gidan mai kuɗin banza. Idan har permission kake nema Sardauna, ga ƙofa nan, ka fita ka bani waje. Na baka goyon baya 100%, kai abin da ya dace domin gaskiya ta fito, ƙarya ta ji kunya. Ni ne nan nace maka ka je kai duk abin da ya dace Sardauna. Ka binciko mana wa ya kashe Zara'u. Kawai ka fita, ba sai ka ce min komai ba, Allah ya ba da sa'a." Wani ƙarfi ne ya zo wa Sardauna, hulansa da ya cire mai da su kansa, sannan ya sara wa CP Aminu. Ya juya ya fice yana tako irin nasu na jaruman 'yan sanda. Yana ayyana irin nukurkusan da zai yi wa Jangashi. Sardauna tun kafin ya karasa ofis ɗinsa, ya danna wa Zayyan kiran gaggawa. Zayyan yana ɗagawa Sardauna ya ce, "Ka tawo police headquarter yanzu." Sannan ya ajiye wayar ba tare da jiran amsan Zayyan ba. Fitowar Zayyan kenan shi da Abba zai raka Abba anguwa. Umma da ke tsaye a gefensa ta ce, "Ya dai Zayyan? Lafiya dai ko? Na kamar kiran gaggawa aka maka." "Eh Umma, ni ma haka nake ji a jikina. DSP Sardauna ne ya kira ni ya ce yanzu na zo police headquarter. Sannan kuma na ji muryarsa ma wani iri." Abba ya ce, "To ko dai an samu wani ci gaba ne?" "Eh to ba mamaki ya samu wani information ne, shi yasa yake so na je." Abba ya ce, "Ah, to idan ku haka ne me zai hana mu tafi tare?" Agogon hannunsa Zayan ya duba time kafin ya ce, "Gaskiya Abba zaka iya makara, inda zaka je yana da matuƙar muhimmanci." Wani murmushi Abba yayi sannan ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Business ɗin banza? Zayyan, ba ku san kalan muhimmanci da kuke da shi ba a cikin duniya ta ba kai da Zara'u. Amma ita tashi ɗaya na rasa ta. A yau zan iya rasa dukkan wata kadarata akan ahalina." Murmushi Zayyan yayi sannan ya ce, "Haka ne Abba, ni ma na sani, kuma ni shaida ne akan hakan. Amma mutanen da zaka je wajensu a yanzu, idan har baka je ba zai iya taɓa mutuncinka. Ni kuma ba zan so haka ba. Ka yarda da ni Abba, tun daga ni ka saka a ranka tamkar kai ne a wajen. Duk yanda muka yi da DSP Sardauna zan faɗa maka." Umma ta ce, "Eh, kuma haka ne Alhaji, tun daga Zayyan ai magana ya ƙare." Abba ya ce, "To shi na Zayyan, yanzu kai ka wuce ka tafi. Idan na gama da wuri a can ɗin, zan zo na same ku a can ɗin. Amma na ci gaba na yana faɗuwa kamar wani abu zai faru. Please, ka kula da kanka Zayyan, okay?" "Okay shikenan Abba, insha Allah ma babu komai, babu abin da zai faru sai alheri." Umma ta ce, "Insha Allah babu komai Alhaji, mu taya su da addu'a kawai." "To shikenan, Allah ya kare. Idan na gama zan zo na same ku a can ɗin." Da to Zayyan ya amsa. Abba ya shiga mota, direba ya ja suka bar gidan. Shi ma Zayyan cike koma ya ɗauko ɗin motansa. Ya fita yana yi Umma sallama da sauri-sauri. Don hankalinsa ya tafi zuwa kiran da Sardauna ya masa. Cikin 'yan mintuna kalilan, Zayyan ya isa police headquarter. Sakamakon gudun da yake shirarawa akan titi. Yana isa ya kira wayan Sardauna. A lokacin Sardauna yana tare da Jangash yana tambayar sa. Amma Jangash sai bakar magana yake gaya wa Sardauna. Iya kulwa, Sardauna ya gama kulwa. Jin wayarsa yana ringin ne ya saka shi juyawa ga wayarsa. Ya duba screen ɗin ya ga sunan Zayyan yana yawo. Ɗauka ya ce, "Ka shigo ɗakin tambaya kawai, sun san da zuwanka." Yana gama faɗi ya ajiye wayar. Zayyan kutsa kai yayi ciki, zuwa inda Sardauna ya gaya masa. Yana shiga suka ido huɗu da Jangash. Take Jangash ya saki wata dariya da ya ga Zayyan. Take Zayyan ya kulu, jikinsa ya fara kirma. To masu sauraro, ku yi haƙuri, zan dakata a nan. Wato tunda na zo minti 9 na wannan karatun nake ta samun matsala da wannan na karanta wannan shi wannan labarin kenan. To tinti nake ta so abun ya daidaita, amma gaskiya ina ta shan wahala, tintini abun ya ƙi ya daidaita mun, sai na tsaida ni ko kuma ya goge min abun. Gashi nan dai na kasa gane abun, so zan sauka yanzu. Zan bar karatun shi wannan din already saboda kar ya goge kuma again gaba ɗaya. Za mu tsaya a daidai nan gurin insha Allahu. Zan sauka, in na samu na daidaita abubuwan zan fara muku karatun littafin mai suna Samiha 'Yar Mace zuwa an jima kaɗan, shi ma sai a ɗaura shi. Amma dai for now za mu tsaya a wannan ɗin haka tunda yana ta goggoge mun, ban san me matsalan ba. Zan sauka saboda in bincika, daga nan kuma sai in zo in ci gaba da shi wancan sabon labarin namu. Ku yi haƙuri da shi wannan, na so ma a yau in tsaya in faɗi wanda suka zo na ɗaya, na biyu, na uku a kashi na ɗaya, na ɗaya, na biyu, na uku a kashi na biyu, na ɗaya, na biyu, na uku a kashi na uku da muka karanta. To amma dai duk wannan ba zai samu ba sai dai a zuwa kashi na gaba, ko kuma dai in ware lokaci in yi shi na musamman insha Allahu Rabbi. Sai mun haɗu an jima a cikin labarin mai suna Samiha 'Yar Mace da yardan Allah. Ku huta lafiya. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.